Salamu alaikum masoyanmu, mace ko namiji, yaro ko babba, wanda na sani da ma wanda ban sani ba. To dan Allah dan Annabi ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa, comedy, hira da jarumanmu na fim, hira da jaruma, hira da mawaƙi, hira da mawaƙiya. Kai dai kawai idan ka ziyarci wannan shafi a shafinmu na YouTube, wato DZ Hausa TV, ka danna mana ƙararrawa. Bacin ka danna ƙararrawa, ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Masoya, farin cikin ku shine namu. Iya wuya, sai da ku, sai da ku. Don ma ban iya rawa ba wallahi, da sai in girgije, in girgije, in girgije, in girgije. Don ma ban iya ba, abin da na iya kenan a waƙa. Don haka masoya, kar ku sake, kar ku bari kuma a baku labari. Ku ci gaba da kallon shahararriyar tashar mu.
Inuwa Muhammad, wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinƙa gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce, ta ku ce. Daga nan kuma za ku iya koma ku ɗan bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh eh eh.
Assalamu alaikum masoyana a duk inda suke da faɗin duniya, ina gayyatar ku ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV da ke kan channel ɗinmu ta YouTube don kallon comedies, hira da jarumai, fina-finan Kannywood, insha Allah zai ƙayatar da ku sosai. Muna kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku yi mana subscribing a channel ɗinmu na YouTube, sannan ku danna ƙararrawa domin ganin shirinmu da zarar mun ɗaura. Na gode. Kar ku manta, akwai hirata da za a saki a yau a wannan channel ɗin na DZ Hausa TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Ina gayyatar masoyina a duk inda yake. Zan yi farin ciki sosai idan masoyana suka kasance da ni a ƙarfe 8 na yau na dare. Eto, akwai namban wayata a cikin wannan hira da aka yi da ni, musamman idan inda na ba daidai ba, ina buƙatar a gyara mun. Duk inda aka samu akasi na faɗin abin da ba daidai ba, ka san shi ɗan adam ajizi ne. So ga namban wayata nan, ina buƙatar gyara. Na gode masoyana, saboda masoyan su ne mu, in ba ku ba mu, sai da ku masoyana.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da hirar mu sabuwa dal a cikin kwali da jaruman mu mai suna
Ni'ima Sani Kandi.
To yau mun yi hira da ta a tashar DZ Hausa TV, don haka masoya a garzaya, yau misalin ƙarfe 8 na daren yau za mu saki wannan shahararren hira da jaruman mu. Jaruma, ba wani abu da zaki ga masoyanki?
Eh to, ina ƙaunar masoyana a duk inda suke a duniya. Ina son ku sosai.
Kuma hirar nan ki gaya masu kar baki ɗauke wa masoyanki ba, a kalle ta.
Eh to, ina farin ciki saboda masoyana za su gani, za su kalle ni. To ka san yawancin ɗaukakar kenan da muka samu masu kallon kaɗan. Saboda ai ba mu ji daɗi kai abin da ba za a kalle shi ba.
Gaskiya ne.
Ina farin ciki, ina gayyatar masoyana a duk inda suke su garzayo tashar nan DZ su kalli hira da ni da aka yi.
Ba daɗi. DZ Hausa TV ba. To masoya, kun ji waƙa aka ce a bakin mai ita ta fi daɗi. Dan akwai maganganu da ta masu ma'ana. Don haka kar ku manta, yau ƙarfe 8 insha Allah za a saka muku wannan shahararriyar hira da jaruma. Eh, jaruma ba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Ina godiya.